Matsin tattalin arziki da faduwar darajar Naira a Najeriya ya tilasta wa 'yan ƙasar da dama mai da harkokinsu zuwa jamhuriyar Nijar. A Agadez da ke arewacin ƙasar, dubban 'yan Najeriya ne ke gudanar da harkokin kasuwanci da kuma aikace-aikace. Wannan ya ba su damar kafa ƙungiya domin kare harkokinsu da harkokinsu na yau da kullum. Daga Agadez ga rahoton Umar Sani.
A cewar da dama daga cikin 'yan kasuwar Najeriya, faɗuwar darajar Naira wadda ya janyo su kurkucewar al'amura shi ya hankalinsu zuwa Agadas na jamhuriyar Nijar. Shehu Tijjani wani ɗan kasuwa ne daga jihar Kano.
Mukan siyo kaya wanda ya shafi lemuka haka. To wanda da dai sai fa jaka ɗaya ₦330, 350. A yanzu zancen da nake maka, ana yin canjin jaka ɗaya na saifa ₦950, 960, 970. Kai har ₦1,000 ta taɓa kaiwa. Duk a wa'annan lokutan. To kaga kenan saifa tana yin sama, naira tana yin ƙasa. To wannan gaskiya ya janyo kasuwancin da ake yi, in dai zaka siyo kaya daga can ka kawo nan, to tsakani da Allah riba ce zaka samu, ba faɗuwa ba.
Bangarori da dama ne na kasuwancin da 'yan Najeriya ke gudanarwa matsin tattalin arziki da ake fuskanta a ƙasar su ya shafa.
Wato an kai wani matsayi da yake 'yan kasuwan Najeriya da Nijar wato ƙara bunƙasa ne suke kullum. In ka duba daga wannan garin, idan ana yin mota biyu zuwa uku masu tafiya Kano ko kuma su tafi Sokoto siyan kaya, za ka ga cewa wani satin sai ka ji an ce ai waccan motar ma ai daga Kano take. Kaga kasuwancin ya ƙaru.
Wata damar da 'yan kasuwar Najeriya suka taras ita ce ta canza sana'a da zaran sunuro da sana'ar da suke yi batta ja. Malam Adamu wani ɗan kasuwa ne da ke biye ƙauyuka na Agadas don sayar da hajar shi.
Ni ɗan kasuwa ne na al'adun gargajiya da zobuna na azurfa da na ƙarfe da na kwabo, duka muna kaiwa. Yawwa, to kuma ni sai na jingine wa'annan. Alhamdulillah, ana samun riba. Idan mutum da jakarka 200, jakarka 150, in dai ba za ka rena ba, kana da haƙuri, sai ka je ka siyo wani ɗan kaya kuma ka sayar ka samu riba.
Ƙungiyar 'yan kasuwar jihar Agadez ta tabbatar da irin gudunmawar da 'yan kasuwar Najeriya ke bayarwa wa jihar Agadez ta fuskar bunƙasa tattalin arziki. Aminu Zaki shi ne shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar Agadez.
Amma a zahirin ganin ido, abinda aikin da ake da 'yan Najeriya bai masaltuwa a kwatamci. Kuma 'yan Najeriya, baka san akwai 'yan Najeriya ba a cikin jihar Agadez. Ka shiga Tabelot, ka shiga Cibarkatan, ka ga yadda 'yan Nijar ke aiki tattare da su.
Domin samun walwala da bunƙasa al'amura ya sa 'yan arewacin Najeriya kafa wata ƙungiya wadda ke aiki kafaɗa da kafaɗa da mahukunta Agadas. Alhaji Khalid shine shugaban ƙungiyar.
Mun fuskanci cewa mutanenmu waɗanda suke kasuwanci nan da kuma waɗanda suke zuwa su zo su wuce an ƙaru sosai akan da. Abu na biyu kuma, ya za a yi mu haɗa kanmu, kamar wuri ne wanda abu ne wanda aka haɗa saboda tuntuɓar juna da kuma kawo haɗin kai tsakanin mu da muke nan wanda ba 'yan ƙasa ba da kuma waɗanda suke 'yan ƙasa.
Rahotanni sun ce 'yan Najeriya bara ga harkokin kasuwancin da suka saba yi, wasunsu sun karkata zuwa fannin biɗar zinari, wani fannin da suke samun kuɗaɗen shiga, fannin da matsalar tsaro ta hana su gudanar da shi a tarayyar Najeriya. Umar Sani, Agadas, RFI Hausa.